Kai, a ci gaba da mining. Mining halal ne, ta halasta da nassin Alkur'ani: wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara.
كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Allah ya ce wa in kana zu usra, in kai ma abocin tsanani ne. Jama'a, muna cikin tsanani ko ba ma cikin tsanani?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A nan ba wai zan yi magana ne akan halaccin mining ko haramcin mining ba, wannan ba shine topic da zan yi magana a kai ba. A nan zan yi nasiha ne da jan hankali da tunatarwa ga wannan malamin. Ba wai bai sani ba, ina tunatarwa ne gare sa da ya ji tsoron Allah, ya sani Kur'ani ba abin wasa ba ne. Kur'ani maganar Allah ne, don haka Kur'ani ba abun wasa ba ne. Ya sani wannan abun da ya yi wallahi zai iya zama ƙarya wa Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma abin da ya sa zan yi wannan nasihar a bayyane, saboda abun bai shafe sa shi kaɗai ba, a ya shafi dubbannin mutanen da suka kalli wannan bidiyon nasa, saboda za su iya faɗawa cikin kuskuren da ya faɗa ciki. Nan gaba za su iya zuwa su ce mining ya halatta, a ce ina hujja, sai su kawo wannan ayan wa in kana zu usratin. Su ba su san cewa kawo wannan ayan wajen kafa hujja na halaccin mining wasa ne da ayoyin Allah ba. Ba sani cewa wannan abun da za su yi na kafa hujja da wannan ayan wajen halaccin mining zai iya zama ƙarya wa Allah mai girma da ɗaukaka ba. Ni ba ina magana akan halaccin mining ko haramcin mining ba, a'a, wannan abun zai iya zama ƙarya wa Allah kuma wasa ne da ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan ayan da ya kafa hujja da ita wajen halaccin mining, wallahi ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa akan abin da yake magana a kai, ba ta da alaƙa da abin da yake magana a kai. Wannan ayar na magana ne akan wanda aka ba sa bashi na riba. Bari an ɗauko muku siyaƙin ayoyin domin a ku fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan ba ku aikata abin da aka umurce ku da shi na nisantar riba ba, to ku shirya yaƙi da Allah da manzonsa. In dai a ba za ku yi aiki da abun da aka umurce ku na ku bar riba ba, to ku sani cewa za ku yaƙi da Allah da manzonsa. Sai Allah ta'ala ce wa in tubtum, amma idan kuka tuba kuka daina cin riba, to falakum ru'usu amwalikum, to za ku ɗauki uwar kuɗinku. Misali, kai ne ka ba mutum bashin 1000, akan in ka zo karɓa zai ƙara maka riba na 200. So sai ka ji wa'azi ka tuba ka daina cin riba, to za ka je ka ɗauki dubunka ɗaya, 200n da kace ƙara maka na riba shine ba za ka ɗauka ba. Allah ta'ala ce idan kun tuba kun daina cin riba, to za ku ɗauki uwar kuɗinku wanda kuka bayar bashi, ƙarin riban ne ba za ku ɗauka ba. Allah ta'ala ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Sai Allah ta'ala ce la tazlimuna, kada ku zalunci kowa, wala tuzlamuna, kuma kada a zalunce ku. To ga ayar da kafa hujja da ita wai wajen halaccin mining. Allah ta'ala ce wa in kana zu usratin, wanda kuka ba wa bashin riba ɗin idan ya kasance ma'aboci tsanani, ma'ana ma'aboci wato talauci, yana cikin wani yanayi, babu kuɗin da zai biya ku, wannan uwar kuɗin bai da shi bele ya baku. To Allah ta'ala ya ce fa naziratun ila maisara, ku ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci. Kai ne ka ba mutum bashin kuɗi akan zai ƙara maka riba, sai ka ji wa'azi ka tuba, to ka je ɗaukar uwar kuɗinka, ba za ka ɗauki riban ba. Ka je ɗaukar uwar kuɗinka da ka basa, sai ka samu bai da shi, yana cikin wato yanayi na wato rashi, babu kuɗin. To Allah ta'ala ya ce fa naziratun ila maisara, a ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci. Allah ta'ala ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, kai ku yi sadaka ma ku yafe masa kuɗin baki ɗaya, ko kuma ku yafe wani ɓangare, shi yafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, har da a ce a kun sani. To don Allah, ina alaƙar wannan ayan da maganar da yake na halarcin mining? Don Allah, wannan ba wasa ne da ayoyin Alkur'ani ba? Wannan ba zai zama ƙarya wa Allah mai girma da ɗaukaka ba ma, wanda na daga cikin manya-manyan zunubai? Don haka muna nasiha da jan hankali ga wannan malamin, don Allah ya kiyaye, ya kiyaye. Wato ba da komai ake wasa da comedy ba, ayoyin Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Muna fata Ubangiji Allah shirye mu baki ɗaya, Ubangiji Allah sanya wato girman Alkur'ani a cikin zukatarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.